Salamu alaikum, don kada in shiga a ce na taka doka. Ina nan. Yawwa. Babanka nake magana da shi, nake son in magana da shi, ka kirawo min shi kawai.
Ina ne?
Inda ban wuni ba za ka gani? Na ce ina son ka kirawo min mahaifinka a ciki. Ka shadi na zo in mashi.
Baya nan, ya fita.
Baya nan? Ya fita? To, ka shaiduwa ka shaidau tun daga yau in gaya maka. To, wai shin ma mai ido ma da wanne Allah ya cika baranta na makaho da baya gani. Shi uban nata. Wannan yarinyar ko da da muke tare da ubanta bai isa komai a kanta ba, barantana yanzu da bata hannun shi. Tun da wuri ka gaya mahaifinka na zo ne in gaya mai yayi maka gargaɗi ku fita hanyar ƴata. Wanda ka gani ɗin nan ma ni na turo shi. Don haka billahi lazi tana hannuna ba muna tare da shi, ina gidan shi ma ba abin da ya isa yayi akan yar barantana yanzu. Don haka duk abin da kuka yi a iska ne, domin zan kirawo ta in kitsa mata abin da na ga dama. In ba ku ta hanyar ta ba, za mu saka kafar wando ɗaya da kai a cikin garin nan wallahi.
Dama na gaya maka. Tunda ka riga ka je wajen baba, to an gama magana. Ka kwantar da hankalinka, kamar an yi fa.
Gaskiya, a gaskiya ina da ja. Saboda mahaifinki baya son harkar nan. Duk irin ƙoƙarin da zan yi da ɗan ihsani na da menene wallahi yake
Dakata, dakata. Wata irin matsala? Kai baka gani matsalan da shi yake ciki? Kana maganar matsala? Baba ita ce kan gidanmu fa. Shi ba abin da yake yi, yana fama da kanshi. Kawai in zaka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Waye baba?
Idan kika faɗa ka, kuɗin nan fa na ɗauko na bashi, menene na bashi duk ya karɓa. To ya tsaya da aƙidarsa, shi wannan yaron yake so. Saboda baba baya son harkar.
Ke? Su waye nan? Indo? Indo? Indo!
Ba Indo ba ce.
Ba Indo ba ce?
Liba ce.
A'a, uwa ke ce, na ce uwa ke ce ba Liba ba. Indo? Yanzu na lalace ta kai har da za ki zo ki canza ki ce ba zan gane ki ba in haife ki a cikina. Dan uwa ki barin gaya miki, ido na rasa ba hankali ba. Ido na rasa ba ƙwaƙwalwa ba. Kuma dan uwa ki, dan na rasa ido ban rasa karatu ba. Sha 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 da ƙiƙiya mahaukaciya. To fice ki. Sha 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 da san abin da take ba. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi, yanzu lalace ta kai in miki magana dan iyayenki ce baki san waye ni ba. A kai kuma bawan Allah. Idi, dan kar ka ɗauka ban gane ka.
Na'am.
Ko kar ka ɗauka ban gane ka ba da hankali na. Idi, na san ba mai zuwa gurin yarinyar nan sai kai. To shi ka shaidin da zan maka daga yau, kanan sake jin ka zo gurin yarinyar nan. Saboda ni na gaya maka yarinyar nan na ba da ita, na ba da ita, wannan wani irin shashanci ne. Saboda dabbanci, saboda baka da hankali, saboda jahilci ya ma yawa, zaka dinga shiga cikin maganar aure a cikin neman aure. Yaron na akwai wanda ya yi mata wahala. Na faɗa muku, na faɗa muku, saboda dabbanci ne irin naku da rashin hankali za ku dinga zuwa, wa ya gaya maka ana wannan haukan?
To an yi ga cewar yarinyar nan ba tara mutane an ɗaura mata aure ba. Saboda haka ina ganin cewa ita ta zama allura cikin ruwa ne mai rabo ka ɗauka.
To tsaya, tsaya in gaya maka Idi. Shari'ar musulunci ba da ka take ba, ba inda irin ku mutane irin ku suke zaune da ka haka take ba. Sai da ta tsari tun da ka san da mutum ya fara nema ya nemi izini aka ce an masa izini, babu shi kiyin da aka yarda ya sake zuwa gurin wata yarinya. To ni ba wanda za ka yi wa irin wannan ba ne, kuma daidai nake da uban kowa a garin nan, kuma duk mutumin da bai saurara min ba wallahi ba zan saurara masa ba. Ka tana gaya maka. Kuma wallahi idan baka kiyaye zuwa wurin yarinyar nan ba, duk aika aikar da na yi maka kai ka jawo. A ƙarshe, da sani na ba sani na, na ji ban ji ba, tunda ba gani nake ba, idan ka sake zuwa gurin yarinyar nan, Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa tsakanina da kai.
Baba, ka duba maganar nan. Ka duba maganar nan, ni ina ta kasanta nake tsakani da Allah, aure ta zai.
Mutane sun zama jahilai, suna haɗa aure, suna mai da neman aure sai ka ce cinikin kaza a badime. A to kaza a badime sai ka miƙa kuɗin da hannun dama, ka miƙa hannunka hannun hagu ka karɓi kaza. To Allah ya isan ka sake zuwa.
Big boy, na ga kana wani ɗari-ɗari ne, baka saki jikinka da ni ba.
No, ba haka ba ne, kin gane? Normally ku 'yan matan barikin nan ba abun yadda ba ne, saboda sai mutum ya sake muku kuma ku zo kuma abun nan don ku ba ku riƙe tsuntsu ɗaya.
Yanzu kai kana ganin akwai wani tsuntsu da zai iya canza min sheka?
No, ba wai gudun ki nake ba. Ina jin tsoron ku ne ku matan bariki ba ku iya riƙe tsuntsu ɗaya.
To ka ga Big boy, ka kwantar da hankalinka. Ba za ka taɓa samun da wannan matsalar ba.
Haka duk kuke cewa, a ƙarshe kuma sai ku manta da haka.
Ba za ka same ni da hakan ba.
Kin tabbata? So ni ko kin ga in dai haka ne to ni ko duk wata buƙata ta ki zan yi miki. Da wadda kika tambaye ni, da wadda ma baki tambaye ni ba. Kuma zan shiga tsakaninki da dukkan wani mara kunyar bariki.
Haba Big boy. To na ji duk ka'idodinka, amma idan na same ka da akasin abin da kai gargaɗe ni a kai fa.
Ki hukunta ni da abin da na fi so. Ki hukunta ni da abin da na fi soyuwa a gare ki.
Shi ke.
Ina wace? Yawwa. Yawwa. Iskan da aka yi
Ina ne baba?
Lafiya? Indo?
Eh?
Indo. Da gaskiya wallahi ban ji daɗin abin da na ji ba tsakaninki da malam. Domin ko da girman mu ɗin nan malam yana kiran mu ya mana faɗa. A matsayin shi na ya girme kuma shine babba. Shine wanda muke ji in ma duk wani abu ya haƙe mana a wannan ƙauyen. Shine zai mana akul. Amma wai a ce malam ya haife ki kuma bai haifi halinki ba, bai isa ya hana ki abu ki ba, bai isa ya ce miki bari ki bari ba. Gaskiya ban ji daɗi ba. Gaskiya. Ina za ki?
Ni gaskiya baba, ni ba zama a garin nan zan yi ba fa. Saboda ku ba ku gane abin da nake so ba. Mama ita ta gane, baba ita ta gane abin da nake so. Ta yadda da wannan bawan Allah, amma shi baba yaƙi. Kawai sai in yi tafiya ta in bar garin nan san hankali na ya kwanta.
Sai ki bar garin nan? To bari in gaya miki, duk inda zaki, to wallahi duniya sai ya koyar da ke. Duniya za ta koyar da ke abin da baki taɓa sani ba. Na gaya miki ke.
In dai ba ku so in tafi daga garin nan, to ku auren min da wanda nake so. In ba haka ba, tafiya ta zo.
Wallahi malam bai isa mata ba. Duk yadda aka yi yarinyar nan nonon tsiya ta sha.
Alhaji, har yanzu ba inda aka ji yarinyar nan ko?
Ina fa za a ji ta? Ina zuwa. Hello? Eh, ni ne DPO, ni ne. Ni ne. Eh. Har yanzu? Subhanallah. To da Allah a ci gaba, eh a ci gaba, a ci gaba. Na gode, na gode, na gode. Ina zuwa. Ta cuci kanta. Don ta cuce mu, ta ɓata mana gida wallahi.
Alhaji, addu'a za ka yi mata, ba wai za ka dinga mata wannan bakin ba ne. Yarka ce ta cikin ka fa, Alhaji.
Abin ne ma ba daɗin fa. Hello, kawu? Eh, ni ne. Lafiya lau. Eh, ya ake ciki? Subhanallah. Wallahi yanzu ma muka yi magana da DPO. Shi ma ya ce za su ci gaba amma ba labari. To, shi kenan. Shi kenan, na gode. Ba kawai mu ta cuci gidan nan wallahi. Ko zama a gidansa ba ta yi ba, ni ba abin da ya ɓata min rai kenan fa. Ta je ta yi ba a ma san inda take ba yanzu. To ina za mu ganta?
Gaskiya ne, Allah ya bayyana ta a duk halin da take ciki, Alhaji. Addu'a kawai za mu dage da yi mata.
Subhanallah. Abin ne ba daɗi wallahi.
A gaskiya kin ban mamaki. Ban taɓa tunani za ki iya cin amana ta ba, ko a ce za ki iya saɓa alƙawarin da ke tsakanin da ke. Ki fa tuna fa, tun kina ƴar ƙaramar yarinya ana riƙe miki hannu nake son ki. Eh, duk garin nan kowa ya san alƙawarin aure tsakanina da ke. Amma a ce yau saboda kin ga wani mutum kurin dare ɗaya jin ki biki canja min? Eh, duk kin bi kin caccanja min komai da komai, kuma bayan kowa ya riga ya san nauyin ki ma ni nake ɗaukan nauyin ki. Ni nake duk wani abu da kika ce min kina so sai na miki, hatta sallah ma, kayan sallah ma da komai da komai ai duk ni nake sayan miki, kuma kowa duk ya sani. Wannan mutumin da ganin mutum da wata tsohon moto nan yana wucewa da motar nan, wanda kuma mutumin nan bashi na mutane, bashin mutane da suke kansa, wallahi ko shi aka sayar ba zai iya biyan wannan bashin ba. Ha, mutum ma da ma dillali ne, dillali ne fa. Gonaki na mutane ya sayar da na wancan can, ya haɗo gonan marayu, an mutu an bar musu gado, ya caccakuɗa kuɗaɗen mutane duk na gado ya ciccinye da komai da komai. Eh, bayan mutumin nan bai da mutunci.
Kai dakata, wasa yayi wasa, banda zungurin uwar miji da taɓarya. Alhaji Idi ba sa'an ka ba ne. Kuma ina ji a cikin gari dama neman ka nake yi. An ce duk inda ka zauna sai ka ce ka ɗau nauyi na, to ka shiga hankali. Ka shiga hankalinka. Kana cewa wai tun ina yarinya kana ɗauka na kana so na. To a lokacin ban mallaki hankalin kaina ba, amma yanzu na san abin da nake ciki. Kuma daga yau sai yau bana so bana yi fa. Kar ka sake dawowa wajena. Ehe.
Hello. Ah, hawa da Allah. Ka tabbata ita ce? A nan wajen masu bayan inda ake sai da ice kenan? To shi kenan, to. Inna lillahi.
Menene?
Alhaji, ai sha'awa ce aka ce an ganta a gidan karuwan nan wai. A nan bayan inda ake sai da ice ba? Yanzu nan.
Gidan karuwai?
Eh wallahi.
Sha'awar kuma aka ce?
Yanzu nan bai gaya da ake gaya miki.
Eh, dama inda za mu je yanzu babu shi. Yanzu mu je inda take ɗin mu.
To shi ke.
Mu je.
To ina jin ka faɗa min dalili.
Abba, ba wai wani abu ba ne yasa nake so in tafi birnin nan. Abba, kaga duk mutane a gari suna ta gulman maki cewa saboda an ce za a bata ni ne yasa ta bar garin nan. To kaga ni kuma baran ji daɗi ba gaskiya. Wannan in tafi birnin nan in je in dawo da ita. Saboda na ji labari a birnin nan ma an ce Rayuwar da ma take ba rayuwa bace mai kyau, gurɓatacciyar rayuwa ce take wanda bai kamata a ce 'yar musulma tana wannan rayuwar ba. Ka ji dalilin abin da yasa nake so in je in dawo da ita kenan.
Wato Aminu, duk ƙoƙarin da kake yi Allah ya saka ma da alheri. Amma akwai waɗansu abubuwa gunduma-gunduma guda biyu ko uku. Kaga yarinyar nan, duk irin haƙƙin da yake kaina a gurin ta na bata. Kuma Allah ba zai tambaye ni haƙƙin ta ba wallahi. Abu na biyu, tana da babbar matsala tun da uwarta ba mutuniyar kirki ba ce. Duk abin da za ta yi ta kulla lalata irin wannan, ita ta hure mata kunne. Saboda haka ni na haƙƙin na ƙare.
Malam,
Ina jin ka Zubairu.
yaron nan fa ya kawo hanzari. A bar yaron nan ya tafi. Wataƙila Allah ya sa ya ci sa'a ya dawo da yarinyar nan. Domin ko barinta a birni wallahi wani tabo ne a gidanka dindindin.
Ito,
In Allah ya sa ya ci sa'a ya dawo da ita, to sai a miƙa ta ga wanda take so.
ban tare numfashinka ba Zubairu. Ya ta ce gaskiya ne, amma fa ba baiwa ta bace.
Abba, kaga tunda an ce a dalilina ta tafi birnin nan, zan je in same ta ni da kaina in faɗa mata cewa na haƙura da ita, ta dawo, ni zan sa a aura mata wanda take so ta aura. Kaga in na mata haka na san Allah ya so da za ta biyo ta mu dawo in dawo da ita gida. Kaga ni ma hankali na sai ya kwanta. Abba, Allah ka yi haƙuri.
Fakat
Ka yi haƙuri don Allah.
Aminu,
Na'am.
Allah ya baka albarka.
Amin.
Allah ya ba da sa'a.
abin da nake so in ji kenan.
Ka nemi izinin walidanka ko? In ka nemi izinin walidai, ka je Allah ya ba da sa'a.
Jika,
Allah ya maka albarka, je ka Allah ya kiyaye.
Allah zai kare ka.
Allah ya taimaka maka.
Yawwa.
Ina da.
Madalla.
Subhanallahi, ku shigo. Sannu.
Sannu. Sannu. Cire, cire, cire kenan.
Sannu. Sannu.
Sannu.
Sannu.
Sannu.
Ina ga tun ɗazu ne.
Ladidi, yaya ke bikin waya ba kuma kawai sai ki kama ki taso ki taho?
Na kira nan manka ne na je na kashe yi.
Na kashe wayata? Ai ba san ma na kashe wayar ba. To yanzu abin da za mu yi Ladidi, a maimakon ki zauna tashi zaki in cin kai ki gida. Ko ba haka ba? Ina da wuraren da nake so in je, idan na je in so za mu gabatar da abin sai in dawo sai in biyo ta gida sai in ɗauke ki. Ko ba haka ba?
A haka ban na nan dai dan kwanta in huta kafin nan ka je ka dawo. Ka sa ka dawo din a nan.
A ina? A'a Ladidi, ke da Allah ban da abin ke Allah ya tuba abin nan. Kin ga tashi tashi mu je. Tashi mu je in kai ki. Idan na kai ki in so sai ki abin nan.
Ke tun da cin amana kike yi? Eh?
A me haka?
Ki me ya kawo ki nan?
Ke Ladidi, sakata sakata.
Eh? Eh?
Ki saki ta ce da ke. Me haka ne?
Me ya kawo ta nan gurin maci amana? Shi tun da mu wa nake ɗauka nake ga nake kiran wa shi dan mashi ka ɗauka ki eh?
Ke wallahi zan Allah ki saki da aka ce da ke, me haka ne wai?
Ina tambayan ki eh? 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 Ashe tun da muke maci amana ce ban sani ba.
Me ya wuce amana ciki?
Eh?
Ki saka mai yarinya riga aka ce da Allah.
Sai kuma ka mana shiru kana ji ko?
Ni zaki muku shiru kamar yaya.
Ke?
Ina zuwa da. Zan ba wallahi zan mare ki, wallahi zan mare ki. Zan mare ki ba, zan mare ki ba. Zaki da miki ki juya yarinya mutane ciwo? Ki ba ki da hankali ne? To bari in gaya miki wani abu. Tun da fa na bar iyali na a gida na zagayo nan, ke da kanki ma ke wai ke kanki ma ta ki ma da ya aka haɗa ke ne.
Da kayan jikinki guda ɗaya kika zo da shi nan ɗauke kin kawo ki garin nan kuma sannan ɗauko kin kawo kin baki kana ki ɗauka ki sa shi ne zaki ma haka ko?
Wato to kuma sai aka yaya sai me dan kayan jikinki ne. Ki ba za ta cire ba, ba za a cire.
Cire kayan jikinki ki ɗauka ki bani. Ai kayan jikinta nawa ne.
An kya cire a baki kayan naki. Nawa ne kayan, nawa kika sai kayan naki?
10,000 na saye su.
10,000. Ake wa mutane wani abun nan. Karɓi da Allah, karɓi. In magana kayan da gashi ki je ki saya. Me wani ba ciki? Kuma shikenan kawai in bar mai ɗakin na wani a gida in zo nan kuma ke ki za ki nemi ki buɗe min idanu. Ki je gurin malama ni ba wani abun nan ba ne. Ba na wani dogon neman dogon bayani. Ha. Yana ga ikon Allah. Ke kuma jin mai in banda abinki. Tunda kika san cewa kawai ki ce ada Kin sani inda kin san tana gari sai ki ga mace tana gari.
To ni ban sani ba.
Ai ba haka ake yi ba. Ba ta ji miki ciwo ko?
Ta ji min ciwo a baki.
Kaka to banza ka to za ta bugi yarinyar mutane? To kwanta da hankalinki. In magana kaya ne, ta kin ga mun cewa kayan ne dan Allah me yasa za bata lokaci a ciki?
To kawai wannan ne ta bani da wani ba.
Haba. Kin ga karɓi. Ki sayi wasu kayayyaki ne wasu ƙara ganin ki da wannan kaya. Dan Allah kada ma wani dalili ya sa ma wani a hada ni a ci ta miki wani rashin mutunci. Ko in ba su yi ki ban ƙara miki Allah.
Eh to ta kaɗan ƙara mana.
Allah ko.
Eh.
Ce mai kenan. Ce mai kenan. To yanzu abin da za a yi.
Eh.
Kin gane? Ɗauki galan ki kin ga wannan shaki wallahi yarinyar nan ba ta da mutunci ba. Za ta yi ɗin yan sanda gara mu fita daga gidan gaya mai gadi ce a rufe gidan ba gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Shirya mu fita.
To yanzu in ta kore ni daga ɗakin ta.
Ta kore ki mana. Ina garin ta kore ki mana me za a yi? Ko ina kike buƙata ne sai in kai ki a garin nan aji. Ha?
Bari ɗauko.
Ɗauko ɗauko. Shaki ya sai tsara mutane a wuri.
Hakika Zainab kin ci amana irin tarbiyyar da muka yi miki, kuma kin yi talla da mutuncin mu a kasuwar duniya. Shin me kika rasa na morewar rayuwa? Ci ko sha ko sutura. Amma shine kika je kika cusa kanki a fadar shedan.
Ni za ki ciwo amana? Ni za ki ciwo dunduni? So dama da labarin ki. In bayan na fita kina kawo wani to bariki ba ta ci haka ba. Tsaya tsaya tsaya. Duk abin da yake na sani. Kina cin dunduniya ta wato ko? To ba ni ake waƙa ba.
Kai malam dakata. Ya
Bari in gaya miki ni ba ƙaramin dan bariki ba ne. Kuma ni babu wata karamar karuwa za ta riga bani. Ni nake cin gashin kaina. Kin gane? Kuma a cikin wanda zaki rinka kawo ki rasa wanda zaki rinka kawo ma sai irin waɗannan.
Abin da kake zatanta da shi ba shi ya kawo ni gurin ta ba.
Shi ya kawo ka mana, me ya kawo ka ba shi ba? Ai dama haka kuke ko alhazan binni. Kawai sai mun zo mun kiwata yarinya kawai sai ku zo ku ɗauke ta ku wuce.
Ni mahaifinta ne wanda ya fi kowa sanin ciwon kanta.
Ban sani ba. Ai da ya ka gaya min tun farko wallahi ni ban sani ba.
Zainab, kin ga wannan irin rayuwar take irin abin da ya jawo miki. Wanda bai kai ya zo ya gaya min magana ba ya zo ya ci mutunci na ya ci mutuncin ki a gabana. Ko mari na yi ba zan iya magana ba. Domin ta a gaban iyayenki suke bai isa ya zo ya tanka miki gaya miki magana har ya mare ki a gabana ba. Yanzu duk tarbiyyar da muka baki kin riga kin rushe shi. Ko me za mu gaya wa jama'a sai sun riga sun kushe. Don haka ke baki bar mu mun rintsa ba. Gashi wani katon banza ke ma bai bar ki kin rintsa ba. Zainab, ina so in gaya miki yadda faɗa yake da haƙƙi akan iyaye, haka su ma iyaye suke da haƙƙi akan ɗa. Ɗiban waɗannan kayan na ƙazanta ba su da amfani a kai su gidanmu. Don haka ki bar su a inda suke wajen shashanci ki wuce mu tafi. A nan kika same su ki bar su.
To ga kullum kun san lokaci ya tafi.
Yanzu masu bara na zuwa unguwan nan. Jummai. Jummai.
Kai yanzu Jummai, irin rayuwar da zaki ɗaukan ma kanki kenan. Yanzu kina ganin haka shine daidai? Haba Jummai, me yasa ba ki yin tausayin kanki ne? Ki duba inda yake kwana. Ki duba inda yake kwana Jummai. Kina ganin idan kika mutu Allah zai ƙyale ki ne? Eh, in kika mutu cikin wannan halin zaki samu rahamar Ubangiji? Ke fa yar malami ce. Ki tuna duk garinmu, duk ƙauyenmu ba wanda baya ganin mutuncin ba mahaifinki. Dan Allah dan Annabi Jummai. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki zo ki bi ni in mai da ke gida. Ni na yi miki alƙawari. Wallahi tallahi in kika bi ni, ni zan sa mahaifinki a wata miki wanda kike so. Da wannan rayuwar da yake mara amfani ba ta da kyau Jummai. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri mu tafi.
Ni a tunanina ko? Na yi tunani ka ma tsufa a ƙauye. Don Allah da Annabi, me ya dawo da kai? Me ya kawo ka? Ka san abin da nake so da kai? Zaka koma ƙauye ne don ni ba wani ɗan adam da ya isa ya zo ya ɗauke ni daga nan ya mai da ni wannan ƙauye. Wannan ƙauyen? A wallahi ba zan koma ba. Kaga dan Allah da Annabi kai haƙuri. Ni a nan hankali na a kwance, in yi abin da na ga dama, in fita lokacin da nake so, in dawo lokacin da nake so. Kaga wallahi kai haƙuri kawai, ka koma ka je ka ce baka same ni ba. To ya.
Jummai.
Wata yake nema.
Jummai, magana fa nake miki fa. To in Allah ya so yarda da kyau ni zan koma ƙauye, kuma wallahi baran ƙara dawowa in ji tunanin zan ɗauke ki ko in mai da ke gida ba ko wani abu.
Kai nan. Ya. Zo nan. Zo. Nan. Kana ji na? Ba dan Allah ka zo za ka tafi da ita ba ne?
Dan Allah na zo.
Wa. To ni nan da kake gani na a nan, da nake zaune nake bara a nan, ni nake ganin irin sabata juyatar da ake yi a nan gurin. A nan wanda zai zo da safe daban, wanda zai zo da yamma daban. Bayan shekara guda da ta wuce a nan gidan.
Ya jikin ba? Alhamdulillah. Kurje amana. Kaga wannan yarinya, iyayenta ne suka bani amananta tun tana karama, kuma suka yi alkawarin sun baka ita. Saboda haka kuma Allah da ba na son saba wannan alkawari. Ina so in cika burin, in cika musu burinsu. Dan Allah, dan Annabi na roƙe ka, dan Allah wannan yarinya karka ci amananta. Ko da bayan raina ne, dan Allah da Annabi. Dan Allah, komai rintsi karka ci amananta. Kuma ina so in gaya maka. Da Allah da Annabi na roƙe ka dan darajar Qur'ani. Domin maza suna da wannan abu wasu, dan ba zan ce duka ba. Da zaran sun ga wata kyalkyali ta ɗauki hankalinsu sai su manta inda ya dace su tsaya. Kar ka yadda da wannan hukunci. Dan Allah da Annabi na roƙe ka, dan Allah dan Annabi. Ka riƙe amana sosai, ka riƙe yarinyar nan amana. Yanda in ka ci amananta ni ne ka ci amana a matsayina na mahaifinka. Ni dai ina ganin yanayin jikin nan nawa ba zan kai labari ba.
A'a, insha Allah.
Ka samu mana rarrabi. Allah, kawa ma'aiki ka riƙe yarinyar nan amana. Kamar yadda iyayenta suka bani amananta, don Allah ka kiyaye, don Allah, don Allah. Zan mutu ne.
Hawla wala quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
Assalamu alaikum. Baba, ga kunu. Baba? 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 Baba?
Usman,
Wala
ya aka yi ne? Na gajiya. Na ka zauna ka yi zubin ne. Ya ƙarin haƙuri kuma. Haƙuri sai ma'aiki. To Allah ya fi mishi. Allah ya ji ƙanshi. Abin sai haƙuri. Sannu. Yawa sannu.
Dama abin da ya sa na zo.
Haka.
Wata shawara ce da kan maganar Ummi.
To. Ok, to Ummi. Allah sarki. Wani abu ne ya faru?
Eh to, ta zo min da maganar karatu. Ka san ta gama karatunta na sakandare ɗin.
Allah sarki.
Eh, to tana so, tana da sha'awar ta ci gaba da karatun jami'a.
Haka. Haka.
Amma kuma tun da ba mu da jami'a a nan, dole sai ta je birni.
Eh, dole ne sai birni wannan.
Ta kawo min magana, na ce to abin da za a yi, ta ɗan yi min wannan zuwa gobe dan zan same ta.
Haka.
Duk garin nan ba da amini da ya wuce wanda zan kawo wannan magana.
Eh. Haka ne. Haka.
Nake tunanin in aika ta ta je ta ci gaba da karatu.
To, ai karatun yana da kyau ai. Kuma ni na san Ummi ba ta da matsala. Sai dai kawai a wanda zan ce sai a ja mata kunne. Saboda halin zamantakewa da jama'a a makaranta. Ko ba haka ba?
Ummi ba ta da matsala.
Haka.
Dai ta wannan ɓangaren.
Eh.
Tunani na dama ya za a yi da karatu dai ba wasa ba ne, kuma abin ne.
A ina sosai.
Ka san ba ta da kowa.
Haka.
Ba kowa, kuma karatu sai baki da kowa, ba me baki ba me. Ni an tambaya akwai wahala.
Akwai wahala. Saboda yanzu komai na kuɗi ne.
Eh, tuna gama tunani na kaf, amma inda na tsaya na yi tunanin sai da wayannan bunsurayen.
Na. Ok, Da daga bunsurayenka na baran nan.
Kaga sun girma. Sun girma tun da manya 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 yanzu duk garin nan.
To, to, haka ne.
To shine na yi tunanin in kai su kasuwa, inda Allah ya yi kuɗin da aka samu.
Eh, na.
Na samu na tura Ummi ta ci gaba da karatun nan tunda tana da sha'awa.
A to wannan ya yi kyau.
Haka ne.
Wannan ya yi kyau ai. In kai haka ai ka taimaka sosai. Kuma muna buƙatar dama karatun matan. Ko ba haka ba? Kuma hakan da kai gaskiya ka yi abun ya yi kyau.
Ya yi ƙaranci.
Allah ya taimaka. Allah ya sa mu dace.
Amin amin Malam Ali. Amin Malam Ali.
To alhamdulillah ai ya yi kyau ai. Haka ya yi kyau. Ya yi kyau mutum ya yi.
Dama shi ne dai na ce mu zo mu yi magana.
Gani.
Ummi.
Ya baka shiga cikin gidan ba?
San komai yana buƙatar taimako. Tsakanina da ke. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ummi Ummi. Dama da ke wannan miki gani. Ummi Ummi. Ummi beauty.
Ɗinkawa za ka yi ne?
A'a wallahi ne Ummi.
Wannan yin?
Naki ni na kawo miki, na ga kina da ɗan ƙarancin kaya, gashi za ki je birni. Ɗan kuɗin da aka samu na tumakan nan da na siyar guda biyu. Ɗan sun girma.
Ka sayar da su kuma?
Wallahi na siyar Ummi, ban ma samu yadda nake so ba.
To.
Wanda ya baya bani rabin kuɗi. Da muka yi da shi gobe zan koma. Kuma gobe na karɓa zan siyo dama a daka ce kika ce ko? Zan siyo insha Allahu gobe dai nake so ki. Wannan sai ki ajiye, in kin je birni ki sa ke ma ki saje da ɗan birni. Ko ba haka ba?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ummi Ummi. Ummi beauty. Sannan na biyu abin da nake so da ke Ummi. In kika je birni. Kan birni ba irin ƙauye ba ce. Abin da ya kai ki shi zaki.
Karatu ne kai ki Ummi, karatu zaki. Mutanen birni tunannu ne. Za su iya juyar miki da hankali. Karatun nan da yake zuwa shi zaki. In wata matsala ce ta taso ta kuɗi ko ta wani abu. Akwai jaki da 'yan shanu da suka rage gidan nan. Ko siyarwa in ya ta kama in sayar da su. Duk wani abu in ya taso Ummi ki gaya.
To na gode.
Tashi mu tafi.
Na gode.
Tashi tashi mu tafi.
Zuwan Ummi makarantar ke da wuya, ta samu wata ƙawa mutuniyar kirki wacce ta sauke ta a ɗakinta. Amma daga bisani wasu 'yan duniya sun ɓulla, zakara ya ba su sa'a. Wannan shi ya ja Ummi ta amsa kiransu. Shi ya sa idan ka ya tsinci Ummi a cikin wani hali da ba a kai kasanta ba.
A ba Alhaji na. A gaskiya ka daina abin da kake haka, ka ce ranar za ka zo. Ka zaunar da ni baka zo ba, yanzu ma gashi nan kana ce min wai waye waye. Me? Kana bakin gate, gaskiya ban yadda ba. A to, in kana gate sai ka shigo ciki in tabbatar da cewa kana gate, amma haka kawai ni ban ganka ba, ban ga alamun ka ba, ya zan yi san kana gate, Alhaji na?
Ummi,
Ka shigo ciki.
Me nake gani a hannunki?
Waya ce.
Naki ce?
Iyi kai.
Ummi, kin ga Ummi, duk maganar da nake ji a gari ashe gaskiya ne aka ce Alhaji Bamanga ya baki waya, amma da nun sami ki na miki magana kika ce ƙarya ne. Ummi, wallahi tallahi ki ji tsoron rayuwarki. Ki kiyaye haɗuwarki da Allah, ki kiyaye haɗuwarki da Ubangiji, wallahi ko duk wannan abin da yake ba ceton ki zai yi ba. Yauwa, ba za ki ji daɗi a duniya balle lahira idan kika koma ma Ubangiji. Ke kenan Ummi, ki shiga ɗakin wannan, ki shiga ɗakin wannan, ki fito ki je ɗakin wannan, ki fito, duk fa ina kallon abin da yake, in kika biye ma wa'annan matan kai ki za su yi su baro. Ummi, na rantse da girman Allah, Ummi, kiyaye haɗuwanki da Ubangiji. Ummi, ke kin ga idan ɗaki na da yake zama zai kawo matsala.
Dan Allah dakata mun, dakata mun Hajiya. Kar ki ga dan na ga ina jin kunyan ki. Ai da ce miki wayan ma ba na ba ne saboda ina ganin mutuncin ki ne, ina jin kunyan ki saboda kin ijiye ni a ɗakin ki. Kin ga baki ishe ni ba fa. Bari in gaya miki gaskiya, waye ke zaki sani a gaba? Saboda me zaki mun faɗa? Kan me zaki mun faɗa? Saboda ina ɗakin ki? Eh, saboda ina ɗakin ki ke mun faɗa.
To ai wannan ai zancen banza, zancen mu. Akan wannan ɗaki ko wa zuciyar talaka shine zaki rinka mata gori. To bari ki ji, yau flat zan kama mata ma. Ki je ki ɗauko jakarki. Ke na lura ma kin sa mana ido fa akan abin da muke yi. Ke ki shiga hankalinki, wallahi ranki zai ɓaci. In ba kina so ki yi karatun banza ba, fefan ma an sa a tanne. Ki san abin da kike yi. Ki shiga ki ɗauko miki jakarki mu tafi.
Gaya mata. Gaya mata Alhaji na, ke kin san wallahi tallahi a ko ina akwai masu yi. Kin san kuma muna da masu yi mana saboda kin gansu yanzu a ƙasa.
Dan banza ya shi ko ka dunkule shi sai ya watse. Ina can gate.
Ya aka yi na ganka haka Habu?
Bacci ya ƙi ba.
Lokacin bacci ya yi baka je ka kwanta ba.
Wallahi na kasa bacci malam.
Me yake faruwa?
Baka da labarin Ummi bata dawo ba har yau?
Baka dawo ba.
Wallahi wurin kwana sati ɗaya da yin hutu har yanzu Ummi ba ita ba labari.
Ai kuma gashi duk 'yan bodin sun dawo.
Sun dawo.
Gabaki ɗansu sun dawo. Nan ga Atinan nan ta dawo, ga Lami nan ta dawo, na Sha ma ta dawo.
Sai na tuna ka je na gaya.
Indoko har sun dawo sun yi tafiya Bauchi.
Allah.
Allah. Amma gaskiya ka bincika wannan lamarin.
Bincika kuma na yaushe. Wayan ma da nake ɗan buga a ƙawarta in same ta, na buga ɗazun nan take ce min wai ba sa tare wurin kwana 4 ke.
Anya ba matsalar network ne ba.
Network na yi magana da ita. Ai ba matsala a nan.
Gaskiya ka bincika. Ka je ka bincika.
Yanzu abin da nake so ka taimaka min Habu.
Eh.
Kaga kai kana shiga birni kusan kullum ma nan. Ka san mutanen nan, ka san wasu abu. Taimaka ka shirya gobe fito mu shiga birni mu je mu duba Ummi. Wannan karatu in bare ba a haƙura da shi. Irin masifa ce wannan. Da Allah Habu, abin da na zo ka taimaka min da shi.
Za ta dawo. To shikenan, ba wani abu, zan taimaka maka.
Hankali na ya tashi. Da Allah.
Zan zo za mu je Bauchi.